بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Talata, 13 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1444, daidai da 4 ga watan Afril, shekara ta 2023. Wannan ne kasan na 43 daga cikin kasusuwan tafsirin ayoyin Suratu Sa'ad. Allah madaukin sarki ya ba mu labarin annabawa da manzanni da irin ayyukansu da ɗabi'unsu, imaninsu da yi da gaske, da yadda suka jajirce matuƙa dangane da abin da ya shafi bi da kuma biyayyan dokoki na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya yi wannan ne domin ya kwaɗaitar da mu, ya zabarar da mu, ya faɗakar da mu don mai koyi da abin da su waɗannan annabawa da manzanni suka yi. Domin wannan shine hikiman halitta ɗan adam da inganta mai wurin zama da samun mai cimaka da dukkanin abin da rayuwa take buƙata. To bayan da Allah maɗaukin sarki ya ƙarƙare jawabi dangane da abin da ya shafi ƙissoshin annabawan da kuma manzannin, to sai biyo baya da bayyana mana irin sakamakon da ya tattala don su da kuma wanda ya bi tsari irin nasu, ya yi aiki, ya ɗauki ɗabi'a da mu'amala da duk wani abin da suka yi, shi ma ya aiwatar a nashi rayuwa. To Allah maɗaukin sarki kyakkyawan tsari ga duk mutumin da ya bi wannan hanya na irin karramawa da mutuntawa da kimantawa da Allah maɗaukin sarki zai mai. Roƙonmu Allah ya sa da mu ciki. To bayan waɗannan baki ɗaya, sai Allah maɗaukin sarki ya zo zai mana bayani dangane da abin da ya shafi kangararrun bayi masu kunnin ƙashi, wanda an faɗa sun ƙi ji, sun bijire ma annabawa da manzanni, sun yi tsayayya ga malamansu, sun Musa dokokin Allah da ma'aiki, sun bi son zuciya, sun mara ma al'adu miyagu baya, sun yi zalunci, sun yi fasikanci, sun yi bid'a, sun riƙe shirka da kafirci, sun bijire ma dokokin mai duka. Shine Allah maɗaukin sarki a cikin waɗannan ayoyi zai bi, zai tsaro, zai lissafo, zai zayyano mana matakin da ya shirin ɗauka akan ire-iren waɗannan jairan bayi. Allah maɗaukin sarki ka kiyaye mu, ka sa ba mu daga cikinsu. Aya ta 55, sai Allah maɗaukin sarki ke cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا وإن للطاغين لشر مآب.
Allah maɗaukin sarki ya ce haza, wannan kenan. Ma'ana an ƙarƙare bayani akan nagartattun bayi da kuma irin tanadi da Allah maɗaukin sarki ya musu. To wannan chapter nan ta ƙare. Sai ce wa inna littagina, kaga su waɗanda suke kangararru, fanɗararru, bijirarru, Wanda suka ƙi hannu suke fitan ƙafa, wallahi la sharra ma'ab, makomansu zuwa wurinmu shi an mafi sharri. Ko daga nan aka kulle, ya kamata ka natsu. Abubuwan da kake na asha, na ɓanna da aka ce bari, ya kamata ka bari. Kaga littagina aka ce, ɗagawa, kangararru, bijirarru, marasa jin magana, waɗanda suke fito na fito da annabawa da manzanni a zamaninsu, da malamai da limamai a nasu zamanin, suka bijire ma faɗin Allah da ma'aiki. Allah ya ce makomansu zuwa gare mu, to ba ƙaramin muni ke gare shi ba. Wannan ya sa Allah maɗaukin sarki ya gaya ma annabi da duk wanda zai kama ma annabi aikin da'awa, ya ce naka ka isar, lasta alaihim bi musaitir, ba wanda ya ce ka yi masu dole, ba wanda ya ce ka tilasta su, shirya tana wurin Allah ne. Illa man tawalla wa kafar, amma kaga wanda ya juya baya, ya bijire, ya kafirce, ya yi kunnin ƙashi, rabu da shi. Allah ya ce inna fa yu'adhibuhu Allahu azabal akbar, mu za mu yi mai azaba, azaba mafi girma. Ka ji fa, za mu yi mai azaba, azaba mafi girma. Ba ya ƙi jin magana ba, ba an gaya mai ya ƙi bi ba, ba shi. Kun gano wannan da kyau ku? Inna ilaina iyabahum, wurinmu za a dawo da shi. Tab, ko Allah madaukakin sarki bai taɓa jan ma ɗan adam kunni ba sai wannan ayan. Ya kamata ka natsu, ka zauna a ɗaka, duk rashin jin da kai a baya, kai kuka, kai nadama, kai da na sani, ka ɗau alƙawarin ba za ka ƙara ba. Inna ilaina iyabahum, wurinmu za a dawo da su. Ba an ce maka shaye-shaye ba kyau ka ƙi ka daina ba ko? Rabu da shi, ya ci gaba, za a kawo shi wurin mu ai. Ba an ce maka cin kayan mutane ta hanyar sata, ƙwace, yaudara, ka ƙi ka daina ba? Za a dawo da kai wurinmu. Ba an ce maka zina da sauran dangogin fasikanci na luwaɗi da maɗugo babu kyau, kun ƙi ku daina ba? Za a dawo da ku wurinmu. An maku wa'azi cewa bid'a, shirka, kafirci, zalunci, bin son rai, duk waɗannan abubuwan babu kyau, kun ƙi ku daina ba ko? Rabu da su, wurinmu za a dawo da su. Tsawwala ma al'umma kayan masarufi da azumi ba da azumi ba, cin riba, ta'ammuli da dukiyoyin haramun, danna haƙoƙin talakawa ba gaira ba dalili, an maku wa'azi an ce ku daina, kun ƙi ko? Rabu da su, wurinmu za a dawo da su. Bijire ma biyayyen gidan aure da sakaci dangane da haƙƙin iyali, da sakaci dangane da tarbiyyan 'ya'ya, da sakaci dangane da biyayyen iyaye, da tozartawa da wulaƙanta maƙota, da ƙin ganin girman na gaba, da ƙin girmama da tausaya wanda yake mai ƙaramin ƙarfi ne da maraya. Kun ƙi ku bi wannan layin ko? Wurinmu za a dawo da ku. A ce maka Allah ya ce, annabi ya ce, kai kuma kana da ra'ayi da ya girmi nasu, kana da tunani da ya fi na Allah da na annabi, ka kama wani tsari, ka bi wani hanya ba hanyar da suka bi ba ko? Rabu da shi, wurinmu za a dawo da shi. Duk wani makangarin bawa in ya ji wannan ayan ya kamata ya natsu, ya ce to fa dama ashe duk mu gama balayin Allah dama ya kasa, ya tsare, ya ce za a kawo maka, za a kai ka. Kai shirinka, ka ƙi bin Allah ko? Ka zauna inda kake, ba wanda ya ce ka kai kanka, kai ka za a yi. Mun gano wannan da kyau? Allah madaukin sarki ya tanaji bayin da ya ɗaura masu waɗannan ayyuka, za su ɗauke ka, za su kai ma Allah kai. Summa inna alaina, shikenan, magana ya ƙare. Shi yasa ya ce haza Wa inna littaghina la sharra ma'ab. Mala ya ce, al'amru kama zakarna laka ayyuhar rasulul karim. Kaga wannan al'amari? To kamar yadda muka ambata maka ne, ya kai wannan annabi mai karamci, bin nisbati lil muttaqin, dangane da abin da ya shafi hali da sakamakon da za a yi mabayi waɗanda suke masu tsoron Allah ne. Amma tsaguna, kaga suko kangararru masu kunnin ƙashi, allazina tajawazul hududa, waɗanda suka ƙetare haddi, suka tsallake iyaka, an ja layi sun tsallaka, fil kufuri, ta hanyar kafirci, wal juhudi, da musu da kangarewa da ƙememe, an ƙi ajin za mu yanda muke so ne, duk yanda za a yi mana ba za abu ba. Ka sa akwai jairai masu irin wannan ƙarfin halin ko? Wal i'radi anil haqqi, da kuma juya ma gaskiya baya, da tsayayya da ita, da zuwa da abin da ke murƙushe ta. Sai ce fa inna marji'uhum ilaina, duk su gama yawace yawacen, duk su gama bilaye bilayen, duk su gama abubuwan da za su yi, wurinmu za a dawo da su. Sai ya kuna sharru marja, lalle wannan zai zama mafi sharrin dawowa, domin tun daga mala'ikun da za ka yi arba da su yayin ɗaukar ranka, kai ka san abin da zai biyo baya, kai ka sani. Yasa kana ganin wasu masu baƙaƙen kaya sun fara saukowa, to ka san ranar ɗaukan fansa ta fara. Idan kaga sun fara hararanka da kirnanniyan fuska, kasancewa yau za a yi maka sakamakon rashin jin magananka. Idan kaga sun fara kafta maka barin makauniya, suna maka dundu a gadon baya, suna maka tsawa, to kasancewa yau ta faru ta ƙare. Kana ganin an buɗe wani ƙyalle na karara, to ka shiga uku, ka lalace. Kana jin an ce ke muguwar rai, ja'ira mara mutunci, 'yar shaye-shaye, mazinaciya, 'yar luwaɗi, 'yar maɗugo mara jin magana, kin raina iyayenki, kin danna haƙƙin maƙota, ba ki jin zancen Alkur'ani da sunna, ba ki mutunta maganganun malamai, ba ki ɗa'a ga shugabanni, to ki fito yau, jikinki zai gaya maki. Daga lokacin ranar ɗaukan fansa ya kan kama. Wallahi ka gyara kafin ku yi arba da wannan ranar. Lokacin ran ja'iri, fasiki, azzalimi zai fantsama cikin jikin shi, haka mala'ika zai bi yana tatsuran da ƙarfin bala'i, sai rai ya zo makoshi, sannan ya cusa hannu ya fisgo shi yadda ka san ana fisgo tushiyan dawa daga kan kunya. Duk wata jijiyan jikinka sai ya katsa ta. Da bala'i za a cire ran. Duniya ta cike da ɗoyi, saboda an ɗauki ran mugun bawa. A saka ran nan a wannan kyalle na karara, ana cirawa sama, mala'iku su kulle ƙofofin sama. Sai Allah ya kiyaye, ba za a bi da wannan ɗan iskan ta inda muke ba. Tun daga sama a ce ku mai da shi. Mala'ikun da suka ɗauki ran kasi aiki biyu, tun daga sama za su yi wuji-wuji sannan ko ka ƙasa. Lokacin kuma ‘yan uwa aminan arziki sun ɗauke ka sun kai makabarta don kakkai musu ɗoyi. Ana sa ka kabari, ran nan ya faɗo jikinka dam. Mala'iku za su zo su wala kiri, za a tashe ka, ce tashi ka zauna. Man rabbuka? Dama iskanci ke a duniya zai ka ce baka san shi ba. Duk zaman tafsirin da ake da zaman majalisin ilimin hadisai na annabi da tauhidi, kai babu ruwanka, ba sau kake yi ba. Ka fi son a baka ka je yawo, ka je ƙwallo, ka je fati, ka je iskanci, ka je waye, ka je waye. Man rabbuka? Shuru. Wa ma dinuka? Shuru. Wa ma za ta kula fi hadha ar-rajul allazi bu'isa fikum? Shuru. Wa ma amaluka? Za ka faɗi ne? Bayan ƙwaya kake sha, bayan iskanci kake yi, bayan ka raina iyayenka, Ba ka jin maganar su, ba ka bin maganar Alkur'an da sunna, malaman ka zagin su kake yi? Za ka faɗa musu ne? Ce madaretu, a ce madareta wa mata laita da baka sani ba, dan me baka je makaranta ba? Can suna cikin tambaya sai jiwo magana daga sama, ce ku casa shi. Nan da nan dama gorori ne a hannunsu, kuma su dama sun mun bukumun umyun ne, haka za su dinga narkanka. Gora ɗaya suka san maka sai ka shige ƙasan bakwai, ƙasa ta turo matsiyaci don ka kai mata bala'i, a ƙara narka maka. Haka za su dinga narka maka musiba har ƙiyama ta tsaya. To don me ba za ka ba Allah yanzu kana da dama ba? Eh, don me? Bi sababi israrihim alal kufur, an masu wannan bala'in ne saboda sun doge game da kangare ma Allah. Kar ka sake wallahi ka shiga cikin wannan. Duk abin da ka san an ce maka babu kyau ko, to yanzu kana cin wata mai tsarki, je ke wankan tsarki ka zo ka ce Allah na tuba, ba zan ƙara ba, na yi saranda, na bi ka ya Allah, abin da ne a baya Allah ka yafe man, ba zan ƙara komawa ba. Annadamu alama fata wa niyyatu Allah ya uda ila zambin fi ma baqi alaihi min amrihi. Dole kai wannan, in ba haka ba ko jiki magayi dan ko ɗibo da zafi baki ne. Aya ta gaba sai Allah ya ce
جهنم يصلونها فبئس المهاد.
Kun gani ko? Duk gaba matsala ke ƙara faruwa. Yanzu an ce mummunan makoma, wani zai ji ai da sauƙi-sauƙi ko? To sai ce jahannama, shikenan. Jahannama za a ƙuga ka. Yaslaunaha, haka za su sulmiya ta. Allah ce fa bi'sal mihad, tar da mashimfiɗi da zai zama jahannama ce za a shimfiɗa ka gare ta. Ai iza kana almuttaquna yadkhuluna aljannati, idan masu tsoron Allah ya zama aljanna za su shiga, allati futtihat lahum abwabuha, wacce suna zuwa za su tadda an bubbuɗe ƙofofinta. Fa inna tsagina, su ko waɗanda suka bijire ma Allah suka yi abin da ransu ke so, tasbuqa tastaqbiluhum jahannama bi sa'iriha wa lahibiha, to jahannama ne za ta tinkare su da sirkaminta tun suna waje, harshen wuta zai zo kawai yayo su, kasu ɓata mutane lokaci. Fayalaqawna fiha, haka za a jajjefa su cikinta, wa yaftarishuna naraha, kana shiga jahannama za ga an shimfiɗa wani garwashin wuta, shine dakalin da za ka zauna a kai, shine shimfiɗan garan baƙin da za a zauna a yi maka tanadi da shi. Wa bi'isa hiya firashan, tar da wannan shimfiɗan da za a yi maka, wa mihadan. Karanta sotul gashi ya kaje yadda za a yi ma 'yan aljanna gyaran gado da katifu da matasai da kilisai, saboda sun ba Allah a duniya. Amma kai ɗan wuta, kai makan gari mara jin magana, kaji daga farawa an ce jahannama ya sulauna, sai ce fa bi'sal mihad. To dan mi lahum min jahannama mihad, suna da shimfiɗa na garwashin wuta, wa min fawqihim gawash, da rumfa na garwashi, rumfa ce amma ta garwashin wuta, wutan ba ta duniya ba, ta lahira. Yasa an kana sa kwatanta maka zafin wutan lahira, to times 100 na wutan da tafi kowanne zafi na duniya, wutan da ke narka ƙarfe, to ka ninka wannan wutan so 100, shine kwatancin da za a iya maka ka gane na zafin wutan lahira. Za ka yi ɗauka? Ka shirya? Ga fili ga mai doki. A gaba sai ya ce
هذا فليذوقوه حميم وغساق.
Allah ce haza, kun ga wannan ita ce sakamakon duk wani matsiyaci.
Fal yazuquhu, to su ɗanɗane shi. Hamimun, to su ma suna da gara, za a zo da tafashashen ruwa a jahannama. Hai jama'a, ruwan nan ruwan bala'i ne. Ruwan yana cikin jahannama kuma ya tafasa. Jahannama bata ƙone shi ya zama babu shi ba, shi kan shi ruwan ruwan bala'i ne, a tafashe yake. Kana zuwa sai a miƙa maka ce sha, ga mala'ika da goron jahannama, wani da taɓaryan jahannama, sha fal ya zuƙuhu, ɗanɗane shi. Hamimun, tafasasshen ruwa ne. Wa ghassaq, da wani irin bala'in sirkami da masifaffen wani irin ɗan ice. Shi ita kanta bishiyan a jahannama take, a nan jahannama take girma. Abin da take sha ta girma wutan jahannama ne. Tefure te ‘ya'ya shine za a tsinko ma 'yan jahannama. Kai da jin wannan kasan an shirya bala'i. Sannan a je a ɗibo maka wani irin dagwalon ruwa da ke fitowa daga dubaran 'yan luwaɗi da farjin mazinata da azzakarunsu, wani irin ruwan cuta ne yake dalaluwa dalalala, sai a ji a katara a ciko kwano da shi ya tafasa, a zo a miƙa ma ɗan wuta ce sha. Kana ɗauka ka kai dab da fuskanka ya salibe fuskan. Dama Allah ƙa'idan shi ne duk lokacin da fatu da jiyoji da ƙasusuwan 'yan wuta suka ƙone suka rididdige, nan take Allah zai canza wasu. Seconds kana wushewa, seconds zai dawo da kai. Yadda ka san ba a taba maka azaba ba ka kullum za a riƙa sabunta ka, ana lallasa ka. Ga jahannama zafi da bala'i, ga waɗannan kayan shaye-shaye da ciye-ciye na musiba, ga gorori da taɓare ana narkanka da su. Ka bi wani lungu ga macizan jahannama da kunami, su a ciki suke rayuwa saboda tsaban bala'i. Sannan za a sa maka riga da wando na jahannama min qatiran, riga ne na garwashin wuta, wando na garwashin wuta, da mayafi da za a lulluɓe ka da shi na garwashin wuta. Musiba ko ta ko'ina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka kare mu daga wannan musiba. Haka za a yi ta masu bala'i da musifa. Mala ya ce wal hamim alma'u alladhi balaga nihaya fil harara, ruwan da ya kai ƙololuwa na bala'in zafi, duk wani digiri ya wuce wannan. Yanzu aka tafasa ruwan shayi za ka yi haɗewa. Wannan wutan na duniya kenan ta rikita ka. An ce bi Allah, bi Allah, ka ɗauka wai ba wasa ake maka. Ya riga ya gama shirya maka yi, ya riga ya gama mummunan tanadi a kanka yi, kuma an kai ka. Shi yasa 'yan sandan lahira da sojojinta da custom ɗinta da immigration ɗinta da NDLEA ɗinta duk mala'iku ne. Kuma su la ya sunan laha ma amarahum, abin da aka gaya musu daga ofis shi suke yi. Ba wanda za ka ware a gefe ka ce ga cin hanci, bai ma san shi ba, don bai ci bai sha, balantana ka ba shi abin da zai je sai wani abu ya ci, bai shi bai sha. Su haka Allah maɗaukin sarki ya yi su, an yi su ne kawai su casa ka. Don me? Kawai ga hanyar da za ka baka je aljanna tare da annabawa, ka je ka ɗibi girki ga 'yan mata, kawai ka je ka sa kanka a cikin fitina, ka sa kanka a cikin rigima, haka kawai ɗan adam. Me aka yi maka? Me ba faɗa maka ba? Me kake nema? Ta wa gassak, shi ko gassak ya ce sadidun, wani irin ruwan ciwo ne da ya riɓe, yasilu min ajsad ahalin nari, wanda yake zubowa daga jikin 'yan wuta. Kamar kai ne yanzu fa aje irin gwalando ɗin nan na arna ya riɓe, a ji likita na sharo shi ɗin nan, ana sharo shi da me? Da auduga, sai a baka a ce tsotse. Tun a nan gidan duniya aka yi da kai wannan.
Ya ko gwalandan liman ne ya kamata ka tsotsa? To ballantana na 'yan wuta. Haka wannan bala'in ruwan sirkami na musifan gwalandan duwawun 'yan luwaɗi haka zai riƙa dalalowa, ce kama sha sha, sana tafi a tara ruwan musiba na farjin mazinata. Yanzu ko ruwan haila, jinin haila ka ɗibo aka ce sha sha, za ka sha? Balantana raɓaɓɓen farji a jahannama. Kuma an gaya maka wannan ƙiri-ƙiri ka ƙi ka ji, saboda kai baka da kunya. Allah ya kiyaye. Mala ya ce ma'akhuzun min qawlihim ghasaqal jarh, ay ka darbin wa sami'a ghasqanan iza sala minhu sadid wa ma yashbihu. Duk lokacin da ciwo, ka san ciwon ya naƙume waje ɗaya, in an matse shi ba kana gano wani farin ruwa da gurɓataccen jini yana fitowa ba? To shi za a taro maka da ka ƙi jin magana. Shine shayinka, juice ɗinka kenan. Ba mun karanta 'yan aljanna suna da sharab ba? Naku sharab ɗin kenan da ku bin Allah. Ai haza huwa azabina alladhi a'adnahu lahum. Wannan shine azaban da muka yi masa tanadi. Ya tamathalu fi ma'in balaga gaya fil harara, wanda ake misaltawa da ruwa wanda zafin shi yake ƙololuwa, wa fi ƙaihin da amai, wa sadidin da sirkami, ya silani min ajsadihim, wanda yake zubowa daga jikinsu. To ko aman matanka ka sha? Balantana aman arna fasikai 'yan wuta, kuma dole ka sha don bala'in da kake gani za ka ji in ka sha za ka samu sauƙi. To kana sha kuma wani sabon bala'i ne zai biyo baya. Falyazuqu kulla zalika, Allah ce za su ɗanɗani duk waɗannan abubuwa, jaza'a kufurihim, wannan shine sakamakon kafircinsu, wa juhuduhum, da kuma taurin kansu. Kuma ce ni na fi ka duhun kai, ni na fi ka dattin ƙwaƙwalwa, na fi ka cin kai. Ba ka yin iska suke faɗi ba, wai shi a dole yana da dattin ƙwaƙwalwa. To ga inda ake casa masu dattin ƙwaƙwalwa nan, masu duhun kai, wanda kansu ya masu murfi, wanda ya ci kai, to ga inda ake cin ƙaniyanka. Wannan kalman ka nisance ta, kuma aikin masu aikin ka bar shi. Wallahi in ba haka ba ko za ka sha mamaki. Allah a gaba sai ya ce,
وآخر من شكله أزواج.
To ba 'yan wutan nan ba za a basa haka ba. Ya ce wa akharu, kaga can an kawo sirkami da tafasasshen ruwa ko? To akwai kuma wani min shakale, shi ma kaman shi ne amma fi shi bala'i. Azwaj, nau'i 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 nau'i, iri iri ne. A drinks a duniya ba iri iri ba ne? Ga dama ka sha wancan, ga dama ka sha wancan. Duk an kawo mana, ka sha madara, ka sha fara, ka sha kunu, kunun ma na zaƙi ka sha, na aya ka sha, na gyaɗa, duk kaƙi ka koma kawai ka ce a buɗe maka na sabon gari. Mun gane wannan da kyau ko? Cool joint. To akwai cool joint a jahannama, hot joint kenan wancan. Wato kai ɗan ƙwaya, an ce kar ka yi, kai da kanka ka kunna ma sigari wuta, ka kunna ma wiwi wuta, wai kawai sunan ka ɗan iska. Kana shan wuta da kanka saboda baka san me kake yi ba. Ana ziga ka, abokai suna ce maka ka sha kafso, ka yi marisa, kai ka ji daɗi, wai ka ce wai sai ka ji duniyan nan ta yi sharo. To za ka je inda shuru yake. Duk ɗan wuta inda zai kwana, slab ɗin wuta ake mashi. Bayan an maka shimfiɗan bala'i na garwashin wuta, sai a tada slab, sai a maka rumfan wuta, sai a tura ka ciki kaman kaza a keji, a datsa nan, a datsa nan, a cinna maka gobara. Da safe kuma a zaro ka, mala'iku ci gaba da casa ka, ana tirsasa ka shan waɗannan kayan musiban. Don wani dalili wai ba za ka ba Allah ba? Eh, ba gaji shirin da aka yi ma 'yan aljanna ba?
Me Qur'ani ya maka? Me hadisai suka yi maka? Laifin me manzon Allah ya maka baka san shi? An gaya maka, an gaya maka, ka ji. Kai wani irin tabbatacce ne mai kunnin kashi? Dole sai ka shiga wutan nan? Dole ne? Duk waɗannan kayan iskancin dan me baka bar su ba? Me haɗa ka da kayan mutane? Me haɗa ka da jinin mutane? Me haɗa ka da dukiyansu? Me haɗa ka da mutuncinsu? Mun gano wannan da kyau jama'a? Ai laisa azabuhum maqasuran alal hamim. Azaban da za mu ‘yan wuta ba taƙaita ta da wannan tafasasshen ruwan ba, walgasa da kuma wannan ruwan ciwon da dagwalon duburan ‘yan luwaɗi da farjin mazinata da bala'in da ke fitowa cikin zakarinsu, ba taƙaita da wannan ba. Bal lahum anwa'un ukhra min al'azab. Akwai nau'in azaban. Ɗan wuta za ga wani irin bala'in majina dallalallallai na fitowa na musiba, sai a tara maka a kofi a ce sha. Kunnin shi na zubar da wani irin, yanzu ko mai ciwon kunne ya zauna kusa da kai, ya kake jin warin kunnin ba daɗi? To balantana na ɗan wuta da Allah yake fushi da shi, ya kararo amai. Yanzu ko mutum ne bai buroshi bai zo sallah, ya kake jin abin zai sujjada kusa da kai ya kunno maka wannan tururin? Haka za a riga kwakulo maka ta sunan yan wuta da kwantsan yan wuta. Ba kana shan chocolate a nan gidan duniya ba? Chocolate ɗin yan wuta kenan. Da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kaka samu ga wannan abu. To shine sai yake cewa tashabbaha fi shakliha wa fi fadha'atiha. In ka ga sun yi kama wajen firgici da tsoraci da sa damuwan, kaman juna ne. Wa fi shiddatiha, da kuma tsananinsu, sun yi kama da wancan tafasasshen da sarkamin, amma wallahi ba shi ba ne. Duk azaban saƙon ko sabuwa ce. Kamar yadda muka karanta aljanna, komi na aljanna sabo ne, komi. Jin da aka yi lissafin gine-ginen, wajen shakatawan, abincin, ruwan, kayan shaye-shaye, 'yan matan aljanna, saboda kai ɗan asara ne, ka yadda ka rasa wannan ka je ka sha wuya. Kana kallon kwana a birni a GRA, ka yadda a je a sa ka a sel ko gidan yari, saboda kai kawai ba ka da rabo ne, sunanka kafiri ɗan asara. Mun gano wannan da kyau ko? Summa haka subhanahu wa ta'ala ba'da zalika ma yaqulu ahlun nari ba'duhum li ba'din ala sabilin nadami wat tahassur wat taqri'. Daga nan sai Allah madaukin sarki ya komo zai ba mu labarin irin tattaunawan da 'yan wuta za su yi a tsakaninsu cikin nadama, cikin nuna asara, cikin nuna ji tausayinsu. Wayo, kaga ga an faɗa nan, nan su man mai shago suka yi ta faɗa mana muka ƙiji, su Albani, su Jafar, kowa ya ga kirkin sun faɗa an ƙiji. Dattijan arziki Malam Abubakar Gumi ya ƙara rayuwar shi a kanka, yana ta maka tafsiri, ya ce ka gane, ashe baka gane ba. Mun gane wannan da kyau ko? Manyan malaman musulunci duk sun rubuta littattafai, sun yi bayanai, sun ɗaura al'umma kan daidai, iri-iri ka ƙi ka ci. ‘Yan wuta za su zauna su ta jawabi ma juna, suna zargin juna, suna bayyana nadama mara amfani. Shine Bahaushe yake cewa fargan jaji. Shi jaji aka ce wani jarumi ne, wani sadauki ne, wani barde ne, an je yaƙi, ashe yana da layar zana, layin da kana taɓawa za ka ɓata. Don gasa ita dama ita kafin ma ka ɓatan ka ɓata. An gano wannan da kyau ko? Kana mallakan da ka zama ɓatacce tun kafin ka ɓace. To ana cikin yaƙi aka sa takobi, sai da aka sare ma jaji kai, sai tuna kai ina fa da layan zana. Kaga fargan me? Fargan banza kenan. Sai da ɓanna ya faru sannan ka gane. Shi ne fa abin da Allah maɗaukin sarki ya faɗa, Ƙarshen suratul munafiquna. Kakka bari sai lokacin da rayuwa ya zo ƙarshe, kaga mala'iku sun fara sakkowa za su fisge ranka, kana cewa rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min salihin. Da ma dan daga min kafa in yi sadaka, in yi wa, in yi wayi. Allah ya ce walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah ajali ya zo babu daga kafa. Wallahu khabirun. Matsalan ma da za a rufa maka sai ya ba da labarin duk abin da kai gaban iyayenka, gaban limamanka, gaban yan uwanka, aminanka, sai an tara duniya kaf. Su manzan Allah suna nan, su Annabi Musa da Isa da Ibrahim da kowa, sannan za a ɗaga ka ce gashi nan ɗan iska ne, mara mutunci ne, ɓarawo ne, kun ji iskancin da ya riƙa yi. Annaba su ce la ilaha, duk Qur'ani da aka ce kai kai sai da kai. Kowa ya ji asirinka ya tonu, amma terere, amma silili na ƙarshe, kana kallon abokanka da iyayenka da 'yan uwanka an yi aljanna da su, kai kuma ce masu wala kiri khuzuhu fagulluhu, ku kama shi ku ɗaure mana matsiyaci, summal jahima salluhu, sannan ku kuga mana shi a wutan jahannama, summa fi silsilatin zar'uha sab'una zira'an faslukuhu. Matsalan ɗan wuta ko sai da ɗauri ba, don ko a jahannama aka bar matsiyaci sai ya wahalar, a ce ku sa sarƙa zira'i 70 a ɗaure ka, wai duk abin da za ka yi ma a cikin wutan ɗaure ka za a yi da sarƙa. Inda ka san ƙwallo haka za a ɗaure mala'iku kai, domin kan wani ya ɗauko taɓarya zai rusa maka a kai, ka sa hannu ka tare ka ɓata mai lokaci. Haka za su dinga surfa matsiyaci ba ƙaƙƙautawa. Ka yadda ya maka wannan? Duk abin da aka ce ka daina ka ƙi ka daina. An maki wa'azi, an maki wa'azi, ke mai kunnin ƙashi tabbatacciya. Duk wahalar rayuwa da yake ji kin ƙi bi Allah. Annabi da ya ce ya leƙa jahannama ya ga mafi yawancin 'yan wuta mata ne. Ba ki son ki yi abin da ya sa ki fita daga cikin wannan ayar da aka ce mafi yawanci ku ne? Kowa ya je lissafi kafin ranan ba da sakamakon lissafi ya zo. Aya ta gaba sai Allah ya ce,
هذا فوج مقتحم معكم لا مرحبا بهم إنهم صالوا النار.
Kun ji ko? Allah zai yi jawabi ma 'yan wuta ya ce haza faujun. To ga wani ayari nan za a kaɗo su yadda kasan shanu raddaddaddadda su afko kanku. Haza faujun. Yanzu ko yanzu muke zaune a masallacin nan a ce wasu sun fito ta ƙofa ta windo sun afko mana, ka san ta yadda wani zai faɗo maka? Muqtahimun ma'akum, haka za su rubto su afko su rikito tare da ku. Ya ce la marhaba bikum, ma la marhaba bihim, ba mu maraba da su. Ka ji bako ya zo baka maraba, kai ka san bakon nan bakon sharri ne. Innahum salun nar. Mala ya ce wal fauju jam'un kasirun minan nas, gayya ne na mutane da yawan gaske. Za a zo da su mota mota na jahannama yadda ka san tifa, haka za a juyo maku su ragagagagaga, kama ana sauke maku mai kan kura. Dan dama ka san ita jahannama makamashinta mutane ne da duwatsu. Duk mutum da in za a jefa sai haɗa shi da kan kuran shi, haka za a sako shi gaba ɗaya. Dutse yana cin wuta irin na lahira a cikin shi kake. Waliktiham rukubu shidda wa dukhul fiha, hawa da afkawa da tsanani. Yanzu ko turereniya ake yi, ba ka jin an ce za su mutu? Kwanan nan ana raban kayan sabil a Pakistan, mutum 10 suka mutu wajen ansa. Me yasa? Turereniya, turmutsu mutsu. To irin wannan turereniya da turmutsu mutsu shi za a cikin jahannama. Ga jan ci abu da lalama harkan arziki ce. To kai baka shiga harkan arzikin ba, an ce ka bi Allah ka ki, kai kana ganin kai isasshe ne, ba wanda ya sai ya gaya maka ji. To akwai wanda su gaya maka, su ne su wala kiri. Yuqalu qahima fulanun nafsahu fil amr Idza rama nafsahu fihi min ghairi ru'ya, shine ka shiga abu ba tare da gani ba, kawai ka sulmiya ka fada. Kaga ruwa dan sama sama, baka san kasan falalan dutse bane, sai ka ɗauka ruwan na da zurfi, tun daga sama ka yo tsufa. Ya za ka ji? Ba za ka ji ka haɗa da dutse ba? To haka 'yan wuta za su samu kansu. Wani tun daga sama za a wulwulo shi, in ya faɗo kawai sai a kanka. Kai. قال الكفار بعضهم لبعض بعد أن رأوا غيرهم يلقى في النار معهم. Kafiran da ke cikin wuta in sun ga inda ake wuji-wuji ana wulwulo 'yan wuta 'yan uwansu a kansu, sai su ce, au qalatil mala'ika lahum, ko mala'iku ne za su ce masu ala sabili taqri wa ta'anib, suna aibata su. Ka san wani lokacin ana dukan ka ko mai maka fada yana zargin ka, ya fi baka haushi. Ba dukan ba, ai an gaya maka baka ji ba. Kana sa ran zai cece ka, kuma shi ke ƙara zigawa yana karanto sabbin laifuffukanka don kana tausaya maka. Haka mala'iku za su riga ma 'yan wuta fa. Mun gano wannan? Mala'ika tun a saƙon yana maka gora 80, sai a karanto wani laifin ga sai ga kai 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 kai, saƙon ya kamata a maka 300 ne, sai ƙara mai kawai shi kenan duka sun mun bukumu umuyun fahim la yarji'un. Haka za a yi ta maka, ga duka, ga tafasasshen ruwa ana kwaro maka, ga kunamun jahannama, zuman jahannama tana harbi, ga kuɗin cizon jahannama na cizo, ga kunama, ga kai ta lissafi ba iyaka. Ko ta ko ina ruwan musiba ke ma ɗan wuta. Wato kai mai kunnin kashi, akwai inda ake casa irin ku, ga tana ana gaya maka. Haza faujun ay jam'un kasirun min atba'ikum, ga wata gayya na mabiyanku, wa ikhwanukum, da ƴan uwanku, fi dalal, waɗanda suke batattu ne, an kwararo muku su. Muqtahimun ma'akum. Ka san in kana cikin bala'i a sel, sai ga an kawo su da yawa, sai ka ji me? Sai ka ji sauƙi ko? To banda sel ɗin lahira, saboda shigowansu ƙarin bala'i ne. Saboda kowane kafiri in zai shigo, da kowane fasiki, da kowane azzalimi, macuci, ɗan bida'a, in za a jefo shi cikin wuta ko sai an jefo shi da nashi duwatsun. Kaga zai riƙa ƙara ma wuta me? Zafi. Zai ƙaro ma wuta matsala. Shi yasa ba sa son su ga ƙarin ko da ɗan ƙidni. To an ce kuma ga mutane da yawa. Mun gano wannan da kyau ko? Ka sa nan gidan duniya in kana cikin matsala sai ka ga ba kai kaɗai ke cikinta ba, kana ɗan jin sauƙi sauƙi ko? To banda jahannama. To shine sai ce muqtahimun ma'akum, ai dakhilun ma'akum an-nar, tare za ku shiga wuta. Wa ala ghairi tiyarin min, ko ba fa zaɓin ka fa. Yanzu in za a shigar da kai wani ɗaki a casa ka, ba kana cijewa ba? Eh, a lahir ne wa aka cije ma lahir? Wa za ka cije ma? Mala'iku? Mala'ika ɗaya ne fa ya sa gefen fiffiken shi ya ɗauke garin mutanen Annabi Luɗi sama da su, kifar da su. Yana kasan juyin waina aka yi musu. Shi ɗaya mala'ika ne koma gefe kawai darara kururuwan tsawa ga mutanen Ad, gaba ɗaya garin suka bushe. Yanzu ko a nan ne aka samu wani wargajejen ɗan sanda malam ya cafi cunan wandonka, kana tsammanin za in ya ɗaga ka sama zai jefa ka asal ne kawai. To balantana mala'iku, an gaya maka, an gaya maka kaƙi. Ni daɗi na da lahira ko Allah kai zaman ka za a zo a kai ka. Kai zaman ka duk inda aka je ka ci, za a zo a kai ka, ba a jiran kowa ya kai kan shi. Ya za masu yin magana suka ce wani ka ganin lahira kai na kai dama abin haka yake, kowa ma kai shi za a yi. Kuma duk wanda ya iskanci a duniyan nan ku, akwai wanda suka sha gaban ka iskanci, gara ma ka daina, kai ɗan ƙaramin ɗan iska ne. Yanzu aka yi iskanci irin na shedan, shi da ya ma Allah rashin kunya gaba da gaba, kuma wutan ku ɗaya. Za ka yi iskanci irin na Fir'auna, shi da ya bi annabin Allah zai kashe, ya dinga kashe jarirai, a yabi jariri yanzu yanzu a ɗaga ƙafan shi ana ganin namiji ne, wani ya sa taɓarya ya raga jakan shi. Kai wannan iskancin ka yi shi ne, kuma wutan ku ɗaya. Za ka yi iskanci irin iskancin su Ƙaruna, ga kuɗi ga rashin mutunci, ba sharrin da bai ma Annabi Musa ba.
Kalli yadda Allah ya ƙara al'amarin shi, wutan ku ɗaya. Mugayen sakatarori marasa kirki irin su Hamana, irin su Daƙayanus, irin su Namarudu, irin su Abu Lahabi, irin su Abu Jahali, da manya-manyan shirga-shirgan arna. Kai iskanci irin nasu ne kai, amma gaba ɗayan ku za a tara ku a yi muku kuɗin goro. Don me za ka yi makotaka da waɗannan 'yan iskan? An ce ka bari, an ce ka bari, kaƙi. Duk maganar da aka gaya maka a duniyan nan, kai ƙememe, kai mara jin magana. Wai kai kana da dattin ƙwaƙwalwa ko? Kanka ya yi murfi ko? Ka ci kai ko? Za ka ci gidanku a yi. Mun gano wannan da kyau ko? Za ka sani ne, in dai mala'ikun Allah ne, ai ga fili ga mai doki, ba an gaya ma ka ƙi ji ba, shikenan baka da problem. Wa inna ma yusaqu ilaiha suqan fi dhillatin wa muhana. Haka za a koro su a guje cikin wulakanci da tozarci. Yanzu amarya in za a kai ta ɗakin mijinta, ba cikin natsuwa ke kai ta ba, ana mata kirari, ana zabga mata guda. Yau sai kaga an biyo amarya a guje. Kai gasa ba mutunci cikin harka. Wallahi haka za a kai ɗan aljanna, mala'iku suna mai kirari, ana mai kirari da hulan sarauta. Zai ji a buɗe mai aljanna, 'yan matan aljanna, matan shi fito su tarbe shi, ga wuldanul mukhalladuna, ga kaza. Kai kuma ana janka da sarka, mala'iku tun daga waje suna haɗa maka gwalmi, ana danna maka sara da suka, ana watsa maka ruwan zafi da karara. Haka za a ja ka a jefa ka, sannan a tifa guda na kan kura irin na lahira na jahannama a danna maka su. Dutsen da fa ake mutum azaba da shi, irin wannan dutse ne na volcano fa. Dutsen wuta na duniya ne irin na lahira, wanda shi kanshi dutsen narkewa yake yi ya zama wuta. Da Allah ya ce ku anfusakum wa ahlikum nara, kun ɗauka wasa da ku yake yi? Duk yanda Allah ya tsara mana duniyar nan kawai ka ci bilis. Wallahi kowa ya gyara, kana lokacin gyara. Mun gode ma Allah da Allah ya sa wannan ayin ta zo a Ramadana, lokacin an ɗaura abokanka masu sa ka wancan aikin. To kana da daman da zaka tuba yanzu, shikenan ka ce tub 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 la'at, na tuba, na tuba, dan ba ƙara, kuma ka yi da gaske, taubatan nasuhan. Mala ya ce wa huna ya ƙulu zu'ama ul kufur. To daga nan ne jagororin kafirci za ce la marhaba bihim. Ba an ce ga baki za su zo ba, Allah ku tafi, ba mu maraba da su. Innahum salun nar, la marhaban wala ahlan bi haula'i dakhilina fi nari. Ma'ana ba ma maraba da su, li'annahum yaslawna sa'iraha mithlana. Ai bala'i za su ƙara mana kawai. Walan yastati'u an yadfa'u shay'an min harriha anna. Ko sun zo za su hana mu jin zafinta ne? Eh, da Allah nan wa ya taɓa shiga sel? Ana cewa ga wanda daga gidanku ya zo, ba daɗi kike ji ba, ko ba zai fitar da kai ba. Kai ka san cewa ana dab da zaka fita. Haka ne? To amma can ina, kamar kai ne kana cikin sel sai aka ce ga mai kayan da ka ɗauke maka ya zo, sai ka jiranka ya ƙara ɓaci. Haka ne? To haka ‘yan wuta suke. Wa huna ya haƙil Qur'an raddil fauji muktahamun linnari ma'ahum fa yaquluna. Kaga na ciki sun ce ba su maraba da su ko? Kaga kamar yanzu waɗannan sun zama bare, su ba su da ‘yan uwa a ciki. To sai Allah maɗaukin sarki sai ya mai da akalan magana zuwa ga sabbin shiga wanda za su faɗo jahannama wajen tsofaffin zama, su ma a jin me za su faɗi, cin da yanzu ba su da marhabin ko babu lale, babu kun zo, kun zo, kun zo, an ce tar da zuwanku. To su kuma me za su gaya masu game da masu yi masu tir? Sai Allah maɗaukin sarki ya ce,
قالوا بل أنتم لا مرحبا بكم، أنتم قدمتموه لنا.
To fa.
فبئس القرار.
Qalu, sai su ce, a bal antum la marhaban bikum, ku ne ma dai ba mararar balali da ku. Me amfanin zama da ku? Me amfanin zuwa wurinku? Eh, Antum qaddamtumuhu lana, ku ne duk tsiyan da aka yi ku kuka ja mana. Kana gida a matsayinka na babba ka zama ɗan iska, ƙanninka su koya. Kai ne uba ka zama sakarai, ka saki 'ya'yanka ba tarbiyya. Ke ce uwa, kin haihuwan banza, kin bar yara babu tsarin rayuwa, su lalace, ku zama 'yan wuta tare. Kana abota da marasa mutunci, suna sa ka cikin matsala. Duka ka su gane waɗannan abubuwan. Sai an zo a yi baram-baram a irin wannan wurin da baram-baram bai da amfani. Jama'a, duk mutumin da zai ja man matsala a duniya, kowaye, za mu baram-baram da shi. Kowaye, karka ce wai da wani, to da shi. Wanda ka sa a ranka da shi shine ma na farko. Hijabin matsala a lahira. Ina zaune lafiya na, ban da matsalan komi, wani sha-sha-sha ya zo in biye mashi, ya koya maka abubuwan da Allah bai so. Haba da Allah, haka da zama muna da hankali mana. Ay qala dakhiluna fi nar wa hum al atba li ru'asaihim, su wanda suka shigo daga baya, ashe dama almajiran waɗancan ne, su suka biye masu wajen rashin mutunci na ciki na farko shugabanni, waɗancan kuma mabiya ne. Bal antumul ladina la marhaba bikum, kaga yanzu ba mutunci, babu girmamawa, ku ne dai ba maraba da ku. Wa innama dhiqun wa halakin lakum, kunci da hallaka ai naku ne, mu kara mu kuka yi, duk kuka ja mana wannan matsalan. Ai muna zaman zaman mu, mun ɗauka ku mutanen kirki ne, muka biye muku. Antum qaddamtumuhu lana, ku ne ku gabatar mana da rashin mutuncin. Wanda ya fara koya maka san shan sigari ko shi za a fara shigarwa, sannan ka biyo baya. Ka ce ba kai ka fara bani kila kuke ce mata ko wani ne. Mun gano wannan da kyau ko? Wanda ya fara koya maka shan ƙwaya, tare za ku wannan maganganun banzan da shi. Wanda ya fara koya maka zina, tare za ku fara wannan isk maganganun. Ku da ku gabatar fa bi'sal qarar, tar da wannan wurin zama. Ai la marhaba bikum antum li'annakum antum ayyuha zu'ama alladhina tasabbabtum lana dukhulan nar ma'akum. Ba ku ne kuka sababa mana shiga wutan ba. Ana ganin ku kamar manyan arziki, ashe manyan banza ne marasa mutunci. Ƙanana na gaya ma waɗancan maganganu. Kaga babba girma ya mi ya faɗi. Wa iza da autumuna fi dunya ila al-kufri, iz sanda da autumuna kuka kira mu don mu kafirce ma Allah maɗaukin sarki, fatta ba'anakum muka biye maku, fa bi'sal qarar, tar da wannan wurin zama, wal manzila lana, da makoma, walakum jahannama, jahannama ta tabbata gare ku da su. Fal jumlatul karima ta'alilin la haqiyatir ru'asa bi dukhulin nar wa yaquluna li atba' ala sabili tashaffi minhum summa yudayyiquna ila dhalika qawluhum. To lokacin da aka gama shiga wutan tsaf, mun ji abin da 'yan farko su gaya ma 'yan baya ko, da abin da 'yan baya su gaya ma 'yan farko ko, kaga an yi ɗaya da ɗaya ko. To shine dan su ma waɗanda aka ce sun sabbaba ma waɗancan shiga wutan a ba su dama su ma su ɗan faɗi wata magana ko yaya take, ɗan samu ɗan sanyi-sanyi, ba fa sanyin a rage masa azaba fa. Aha, ya kawo daga san wannan. Duk wanda ya sa ka iskanci ko, wallahi sai kun yi nadama da dana sani irin wannan wanda ba amfanin da zai muku. Shine Allah madaukin sarki yake cewa:
قالوا ربنا من قدم لنا هذا فزده عذابا ضعفا في النار.
Qalu, sai suka ce, rabbana, kaji ku wayo za kira Allah lokacin da a masallatai an sa kalman Allah na kiran kun ki ku ansa. Wanda suka yi da shi suna can aljanna suna shan lagwada, ina can ana shagali malam, kuma ba abin da ke ƙara ɓata ma 'yan wuta rai. Suna zaune a cikin wutan nan ana casa su, suna shan wahalhalu, kawai sai a buɗe wani sikirin babba, kawai sai a nuna masu gidan aljanna.
Kun gano wannan? Kaga kawai ɗan aljanna kawai ya kwanta a bakin tafki na aljanna, ga kayan lagwada na iri-iri, ga 'yan matan shi nan kawai yana da shagalin shi, abin shi, hankalin shi kwance. Mun gane? Dan aljanna hankali kwance. Kaga munan limamai da muke sa dogayen riga da babban riga da naɗi da waye, in mun je, in Allah maɗaukin sarki ya kaddara mana, Allah amin, muna can kwance da irin beachwear ɗin nan, ga su lamari a gefe, ga wani tebur a nan malam, kayan lagwada ne kawai ga shi nan. Dama ba kuna ganin mun ƙi iskanci, ban more ba ko? To za mu kirki a aljannan Allah ya yarda. Kuna yawo da gajeren wando, kuna ta iskanci, ana gaya mu gaskiya kun ƙi ku daina. Duk wani abu na da'a ba kwa yi. Ko kuna ganin katun Qur'anin da muke muna ɓata mu kanmu lokaci ne? Ga jin daɗi a duniya duk mun ƙi. Ba ƙi muka yi ba, so muke mu shiga aljanna. Ka ai wannan jawabin tare da mu. Sai Allah ya kai mu gobe za ku yi sauran maganan. Ku saka mana wannan aya ta 61 a mala, gobe kanta za mu tashi don kowa ya shiga taitayin shi. Allah madaukin sarki ya tsare mana imanin mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.